A magana ta ƙarshe da zan yi kafin 'yan uwa su zo su gaisa da mutane, kowa ya tofa albarkacin bakinsa ko da minti biyar biyar ne. Akwai issue ɗin da yake faruwa wanda kuma muna ganin yana daga cikin babi na amana mai magana a kansa. Abin da ya shafi rikicin sarauta, matsalar Sakkwato da Kano tana da bambanci. Allah ya sa an fahimce ni. Din Najeriya sarki guda ɗaya ne ake kira kaɗai mai alfarma. Duk wani sarki wanda ba shi ba mai martaba ake ce masa. Kuma wannan maganan alfarman daga ina ta samo asali? Shine duk wani gidan sarauta da ke arewacin Najeriya, tushen kafuwar wannan gidan daga tushen jihadin da Shehu Usmani ne. Daga nan wannan gidan wato ikafu. So ƙarƙashin waɗannan ababen da suke ainihin wato faruwa a yanzu, muke ganin cewa kuma wasu abin zan yi su da dalili da komai. Kowa ya riga ya sani cewa sarauta a nan ƙasar da ma'anan ita ce tsari na addini, tun da da za ka samu sarkin gari shine limamin gari kuma shine alƙali. Har Allah subhanahu wata'ala ya zo ya jarrabi mutane da tura mulkin mallaka, suka zo suka lalata abin da suka lalata. Lokacin da muka je a fadar Sarkin Bauchi, yanayin yadda na ga zauren wanda suke gurin, na tunatar da shi zuwa ga asalinsu. To in Bature ya zo yana matsayinsa na kafiri ya lalata addini, to mu bai kamata ba hatta alfas ɗin mai zamanto muna ba shi gudunmawa wajen ya ci gaba da lalata addini da su. Ita wannan sarautar da ake magana, kafin shi wannan mai alfarma Sarkin Musulmi na uku yanzu, shin a kansa ne aka ƙirƙire ta da ma'anan Sarkin Musulmi, ko dama sarautar haka sunanta yake? Dama haka sunanta yake tun daga wannan Muhammad Bello ake ce masa Sarkin Musulmi ko? Wanda na daga cikin dalilin samu wannan masallacin na nan, Sultan Bello shine Sarkin Musulmi wa Sarkin Musulmi Bello. A zo a cire wannan sunan ya koma Sarkin Sakkwato, ba Sarkin Musulmi ba. Sannan mu aminta da cewa haka ne. Wannan wani ɓangare ne na yaƙanmu ko ba wani ɓangare ba ne na yaƙanmu? Wani ɓangare ne na yaƙanmu. To sai mu duba mu gani suwaye suka fara salbu cire wannan sunan da jingina shi bai da alaƙa da musulunci. Sannan suwaye tun farko suka yi ta'asisin cewa wannan abin yana da alaƙa da musulunci? Ko shakka babu, waɗanda ba mu ba su suka zo suka creating cire abin ba shi da alaƙa da wa. To sai mu kuma muka zo sai zamanto muna ba su gudunmawa akan wannan. So mai alfarma Sarkin Musulmi, ga wanda ya san shi, ya san ɗabi'arsa, ya yi mu'amala da shi gaba da gaba, na rantsi da Allah, ni cikin abin da ya bayyana gare ni mutumin kirki ne. Ban ce maka bai kuskure ba, aballahu an yakuna kamalu illa lahu wahada. Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai. Kuma tun da Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, Allah ya cire rigar rashin kuskure ya sa ga wani mutum. Duk ɗan adam ɗin da ka tashi ka same shi, sai ka same shi yana da kamala, yana da naƙasu. Amma abin da muke cewa, wanda duk yake da alkhairi bakwai, takwas, tara, to wannan cikar goman Allah kaɗai ke da ita, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu mun faɗa, mun ce a yanzu a jihar Sokoto da ake fama da babu wajen guda 10, babu abinci, babu ruwan sha. Dan yanzu maganar ruwan famfo ma, kamar yadda muka faɗa, a wasu jihohin an ma yi sallama, an ma daina kawo shi, ba ma a maganar shi.
Wasu unguwannin babu borehole, babu ruwan rijiya. Kullum za ka ga ana fama da kurar ruwa. Wani kuɗin da yake siya na ruwa kaɗai a wata don ya rayu, na rantsi da Allah ya fi albashin da yake samu. Babu abinci, babu ruwan sha, babu sutura, babu kyakkyawan gurin zama, babu ingantaccen ilimi, ba hanya mai kyau, babu tsaro, babu man fetur, babu cikakkun lafiya, harkar lafiya. A daidai lokacin da al'umma ke fuskantar waɗannan babu babu, tsakaninku da Allah, wayannan gwamnonin da aka zaɓa, wannan ita ce damuwar al'umma ko a rage mu wani mukami ko a ƙara mai ita ce damuwarsu? Eh? So muna so mu sanar da gwamnonin nan, kuma na ji gwamnatin tarayya ta fara wannan tunanin ta yadda su suna tunanin ya kamata ma a shigo da su ne cikin harkar mulki, ya zama suna da wani activity da suke ƙarƙashin constitution. Kuma wallahi in gwamnatin tarayya ta yi haka, ta kyauta, ta siya ma sarakunan mutunci. Abin da ya kamata a ce, yadda gwamna a jiha yake da dama ya tura majalisa ta yi doka akan wani abu, to ya kamata a ce su taimaki addinin Musulunci ne. Babu wani ɗan wata mata a nan arewa da aka haife shi, ko ɗan wace mata ne, wanda na rantse da Allah musuluncin shi da addinin shi yana da alaƙa da abin da su Shehu Usmanu suka yi ma addini ne. Wani ba dan su Shehu Usmanu sun karantar sun yi jihadi ba, wataƙila in an ce ma ba musulmi ba ne, bai shigo musuluncin ba, ballantana ya amfa. Don ka isa kana yankin nan yanzu ka zama shugaba baka musulunci? Baka isa ma. Dole an ci. To abin da ya kamata a yi, su dinga turawa majalisa ne a yi doka ƙarƙashin wani abu da zai taimaki addinin Musulunci, ba a yi doka ba a ƙarƙashin wani abu da zai cuci mutane. Saboda haka mu muna kira zuwa ga su waɗannan da suke wannan tunanin, abin da suke tunani yanzu wa ya kamata su yi, ya zamanto kawai a bar mai alfarma Sarkin Musulmi ya zama hoto, bai iya sawa, bai iya me, bai iya hanawa. Su kalli aƙibar abin idan sun yi, tunda ai a tsarin Allah Subhanahu wata'ala da ya ce shi yake sanya ku khalifofi a bayan ƙasa, shi gwamnan jihar da shi ne gwamna? Ai ba shi ba ne, wani ne sai ya taho. Kuma a tsarin Allah, ko yana so ko bai so, zai tafi, wani zai zo. Waye shugaban ƙasa yanzu? Ai ba shi ba ne, wani ne. Kuma duk inda yanzu shekara 10 ta yi ba gama, a tsarin Allah ko yana so ko bai so, dole zai tafi, wani zai zo. Ai mun faɗa, mun ce karimin mutum shine wanda in an masa abu ya samu dama sai ya biyo da alkhairi. Amma wanda za a mai abu ya ce shi duk wanda i mai kara siya mai nawa. A Annabi Yusuf ya samu dama. In kana maganan amma ba daidai ba ne, shi tun yana ɗan ƙarami mitin aka yi, aka ce a kashe shi, aka ɗauke shi aka je aka jefa shi wa rijiya. Shiga rijiya, daga nan ya fito, aka sai da shi a matsayin mai bawa. Duk da ya samu kansa cikin wannan jarrabawar, daga ƙarshe da ya zo ya tsallake, sanda suka zo suka same shi, ɗan uwan shi, ai cewa suka in ya sarik faqad saraka kullahu min qabl. Ayan wannan ɗan uwan naka ya taɓa yin sata, to ai yana da wani ɗan uwa shi ma ya taɓa sata. Fa asarraha Yusuf fi nafsi, Annabi Yusuf ya gane abin da sai ya ɓoye, walam yubdi halahum, bai musu bayani mai qala, sai ya ce musu antum sharrun makana. Daga ƙarshe da ya zo ya samu dama, da suka ce a innaka la'anta Yusuf, kai ne Yusuf? Ya ce ana Yusuf wa hada akhi, ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne, qad manna Allahu alaina. Sai ya ce musu innahu man yattaqi wa yasbir, duk mutumin da ya ji tsoron Allah ya haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsin. Attaqwa da haƙuri da ihsani ga bayan Allah, lokacin da mutum zai maka abu kana da damar ka murƙushe shi ka kau da kai, duk yadda za a yi wannan, malamin sun ce wallahi ko ba ka ɗaga hannu kai addu'a, Allah sai ya ɗora ka akan duk wanda ka tunkare shi.
Cewa suka yi tallahi laqad asaraka Allahu alaina, Allah ya dora ka akan mu, wa in kunna laqati, ko da yake mun yi manya manyan laifuffuka. Me ya ce musu? Qala la tasriba alaikum al-yawm, ba wani zargi tsakanina da ku, yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahim. Sanda ya ce a zo da su, bayan da suka zo da iyayen da komai da waye da waye, da Allah ya ce wa rafa abuhi ala arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'awil ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Sai ya ce wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata min, idh akhrajani min as-sijni, sanda ya fito da ni daga kurkuku, gashi ya kawo ni wannan matsayin. Waja'a bikum min al-badawi min ba'da an nazaga ash-shaytanu baini wa baini ikhwati. Sai ya nuna abin da ya faru tsakaninsa da ƴan uwansa, yanzu shaytan ne ya shiga. A shekara 13 wanda suka yi suna yakar annabi a Makka, amma da ya zo ya fatahu Makka, duk yadda kake ganin an ka kai annabi ne, amma da ya zo isa mu dama, ai kaga abin da waɗanda duk ake tsammanin kakkashe su annabi zai cewa idhabu fa antum mutlaqa, ku tafi kowa sakakke ne. To wannan haka ake son shugaba ya zama yana da yalwar ƙirjin da ko an maka ba in ka samu dama ka nuna kai karimi ne. Duk lokacin da ka samu dama da an maka abu ya kamata karama. Sanda lokacin in baka yi ba sai Allah ne zai tsaya maka, amma daga lokacin da kaga kana da ƙarfin da bari in taki wanda zan taki, to sai Allah ya fita lamarin ka sai ya ƙyale ka. Duk koran da Allah ya fita lamarin mutum to an shiga mi an shiga uku. So wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka abu mafi karanci yanzu a Najeriya, dan Allah wani mutum ne ya rage wanda yake iya haɗa kan al'ummar musulmi akan matsalar ganin wata? A ce 70% ko 80% ko 90 suna iya yadda su mai biyayya, in ya ce su ɗauka su ɗauka, in ya ce su bari su bari. Waye ya rage? Eh, shi kaɗai ya rage. Kuma azumin nan yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda nawa? Biyar. To in ya zamanto aka zo aka rusa wannan abun ma da rage, to su 'yan siyasan su ne za su shiga gidan rediyo su ce an ga wata, mutane su yadda, ko su ce a ɗauka. So ina so ku fahimci magana ta gidan Shehu Usmanu, gidan mai alfarma sarkin musulmi, ba magana ba ce ta jihar Sokoto. In kaga irin ƙoƙarin da bawan Allah nan yake wajen ƙoƙarin yaya za a yi ya haɗe musulmin kudu da arewa, wallahi za ka sha mamaki. Ni ina rantse muku da Allah, wani abin wallahi tallahi ba labari ba, in matsala ta faru a gabana abin yake faruwa. Kana nan zaune baka sani ba, za ka ga wata matsala babba ta faru a ƙasar nan. Ya tun da ai babba ne a gidan soja, ya san mutane, mutane sun san shi, ya ɗauki waya ya buga ma wannan, ya buga ma wannan, a warware matsalar. Kai kana zaune baka san me ya faru ba. Yanzu ko kwanan nan da waɗannan matsalolin suka faru, za ka ga wani lokaci idan matsala ta faru za a cutar da musulmi a Najeriya, kafin daga nan ƙungiyoyin musulmi su fara magana, MURIC, ƙungiyar musulmi daga kudancin Najeriya, ita take fara magana cewa ga wani bala'i ya taso wa Najeriya. Kuma yana daga cikin gudunmawar da shi mai alfarma sarkin musulmi yake bayarwa ne wajen alaƙata da su. To da in aka zo aka rusa wannan alaƙar, aka ce a zo a bari, a zo a mayar da shi hoto ya zama bai da amfani, tsakaninku da Allah ba a cuci al'umma ba, a cuci addini ba? Su kuma abin da fa suke so su yi abu ne da yake zai ci gaba. Me ma'anan ci gaba? In aka riga daga kanshi aka zare abin, to an riga fa an cire kimar gidan, duk kuma wanda zai zo gidan ba shi dawa. Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ke ya san shi ya san hatta akan matsalar gyaran hubbari yadda yake ƙoƙari ya za a yi a samu maslaha. So saboda haka wannan tana daga cikin matsalolin da za mu ci gaba da yin magana akan ta gwargwadon yadda muke kallo. Kuma na rantse muku da Allah, kafin wannan gwamnati ta zo a yanzu, ita ta yanzu, in maganan addini ne, mu'uzamin da yawa daga cikin malamai sun amfana da mai alfarma sarkin musulmi, ko dai taimakon rayuwarsu kai tsaye ko taimaka ma abin da suke yi na addini. To.
To amma kuma sai ka ga suna kallo yanzu ga abu ya taso wanda ya kamata su fito su yi magana, sai kowa ya ja bakinsa ya yi me. Shi yasa nan ne ake cewa komai sai mun yi me, komai sai mun yi magana. Wannan kan sai mun yi magana, kuma za mu ci gaba da yin magana, kuma za mu sa a yi magana da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka muna miƙa ƙoƙon baranmu daga wannan majalisi yawa, kuma saƙon ya zamanto daga nan duk inda wani mutum yake yana son mu, yana ƙaunan mu, yana bibiyar abin da muke yi, don Allah muna roƙon shi ya saka mai alfarma Sarkin Musulmi a cikin addu'a. Idan wani sharri ne ake ne fatarsa da shi, Allah ya tunkuɗe masa. Kuma mu muna roƙon Allah ya ƙara masa daraja sama da wadda yake da ita yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ai sau da yawa za a zo a shirya maka wani abu na sharri, amma Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu. To muna roƙon Allah duk abin da za a shirya mara kyau a kansa, Allah ya juyar da abin ya zamanto mai kyau. Mu shine roƙon da muke. Saboda haka duk wanda saƙon mu ya kai mai, dan Allah ya saka shi cikin addu'a. Allah madaukakin sarki.